Kannywood a Yau, shiri mai gamsarwa mallakar tashar G25 Hausa TV Online. Kasance da wannan shiri na Kannywood a Yau domin samun labaruka kai tsaye daga masana'antar Kannywood. Tare da ɓata lokaci ba, ni Bashir G. Sharif, kamar yadda kuka sani, zan gabatar da wannan shiri na Kannywood a Yau. Zan iya ce muku wannan shiri na Kannywood a Yau shiri ne na musamman wanda ya duba akan babban mawaƙin siyasan nan Dauda Kahutu Rarara. Sanin kowa ne ita masana'antar Kannywood tana da ɓangarori da dama, ɓangaren mawaƙa daban, ɓangaren masu shirya fina-finai daban. Amma mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya zama nasara, ko kuma in ce ya zama majingini ga 'yan masana'antar Kannywood don ya taimake su 100%. Dukkanin wasu al'amuran da yake gudanarwa wanda suka shafi harkokinsa na waƙoƙi, yana ɗauko 'yan masana'antar Kannywood yana tafiyar da su 100%. Za mu iya cewa a nan babu wani abu da ya kamata 'yan masana'antar Kannywood su yi wa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara illa su ci gaba da yi masa fatan alkhairi mai ɗorewa. Saboda a tarihin masu gudanar da waƙoƙi a masana'antar Kannywood wanda suka shafi harkar siyasa, babu wani mawaƙi wanda ya kafa tarihi fiye da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Kuma abinda za ku yi duba a nan ba wai tarihi na cewa ka yi suna ba, tarihi na taimakon al'umma. Dauda Kahutu Rarara ya taimaki mutane da dama a masana'antar Kannywood, don zan iya cewa duk wanda ya kwana ya tashi a masana'antar Kannywood ya haɗu da taimako na mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. A yayin binciken wannan fili na Kannywood a Yau, ya gano cewa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya kawo arziki mai ɗorewa a masana'antar Kannywood, sannan ya wayar da 'yan masana'antar Kannywood akan cewa suna da matuƙar muhimmanci a sabgogi na siyasa. Dauda Kahutu Rarara kenan, jajirtacce managarci. Ko a yau ɗin nan Dauda Kahutu Rarara sai da ya tara manya-manyan jarumai tsofaffi wanda suke fitowa a masana'antar Kannywood ga baki ɗayansu, ya bi su da kyautar naira 50,000 50,000. Wannan kyauta da aka yi wa manya-manyan jarumai, ko kuma in ce tsofaffin jarumai wanda suke fitowa a shirin fim, a wannan kyauta ta girgiza masana'antar Kannywood, duba da halin da masana'antar Kannywood take ciki, wanda ba kowa ba ne yake iya samun aiki, musamman yanda ake cikin ƙalubale na rashin samun kasuwa na fina-finan masana'antar Kannywood. To, a haƙiƙanin gaskiya mu kanmu wannan fili na Kannywood a Yau muna miƙa godiyanmu da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara sakamakon yanda yake jajircewa ya ga cewa wannan harka ta ci gaba da tabbata 100%. Wannan fili na Kannywood a Yau ya samu nasarar kewayawa masana'antar Kannywood ɗin, kuma ya ji ra'ayin mutane yadda mutane suke tewa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara fatan alkhairi da fatan Allah ya tabbatar da arzikinsa, arzikin ya zama mai ɗorewa. Tabbas dama haka ake so, in Allah ya baka dama ka zama mai taimakon na ƙasa da kai. Dauda Kahutu Rarara ya kasance mai taimakon na ƙasa da shi. Fatanmu dai a kodayaushe wannan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara wanda ya zama jagoran mawaƙan siyasar Najeriya, muna fatan Allah ya ci gaba da dafa masa, ya sake tsare mutuncinsa, sannan ya sake kawo ɗaukaka mai ɗorewa. Dauda Kahutu Rarara kenan, jajirtacce managarci, babban mawaƙi wanda sunansa ya kewaye duniya. To a daidai wannan lokaci wannan shiri na Kannywood a Yau zai dasa aya, sai dai in ce sai mun sake haɗuwa da ku ɗauke da wani sabon shirin. Kamar kullum dai, ni ne naku Darakta Bashir G. Sharif da nake gabatar da wannan shiri na Kannywood a Yau a tashar G25 Hausa TV Online. Sanin kowa ne wannan shiri na Kannywood a Yau ba a samar da shi ba domin cin mutuncin wani ko wata, an samar da shi ne domin ya ba ku labaruka kai tsaye daga masana'antar Kannywood.